Huɗubar mu tana magana akan mu ji tsoron zalunci. Yana halaka ƙasa, yana halakar da 'yan ƙasa, yana mayar da mutane baya. Muna kuma jajantawa ga abubuwan da suke ta faruwa a wurare daban-daban na kashe-kashe, daga Katsina, daga Kwara, daga ina ne inda ake kashe, kaji gwamman mutane an kashe su. Mutane ne 'yan uwanmu, yadda kowa daga cikinmu yake gudun mutuwa, haka suke gudu, haka ta ritsa su. Muna roƙon Allah ya yafe musu. Azzalumai da suke irin wannan zalunci, Allah kai musu kamun, kamun ka da ya zamanto gagarau. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, wannan irin zalunci da yake faruwa a bayan ƙasa, Allah Ubangiji ka kawo ɗauki. Allah ka kawo ɗauki ya Allah. Allah, in mun maka laifi ka yafe mana ya Allah. Idan ta sanadiyar mu ne waɗannan abubuwa da laifuffukan mu ne ya Allah, ka ba mu damar tuba ya Allah. Ka sa mu gane kurakuran mu ya Allah. Allah ka ba mu ikon gyarawa. A gefe guda muna kira ga shugabanci da ya ji tsoron Allah, Allah zai tambaye shi. Duk abin da ka yi shi baka saka ƙarfinka ba, haka kawai kake magana ka yi Allah wadare, shi kenan ka bar abin ya ci gaba, ko don siyasarka, ko don wani abu da kake da shi, ko wani abu da kake tsammani. To Allah fa yana kama azzalumai. Kuma matsalar zalunci jama'a, komin istighfarinka da azuminka da nafilfilinka da yawan karatun alƙur'aninka da duk nagartarka da kake da ita, idan zalunci ya bayyana a ƙasa sai ya shame ka. Ba wanda zaluncin zai bari, hatta mutanen kirki, sai dai in an mutu an tafi, Allah ya ware na warewa. Amma musifar sai ta shafa, har na kabari tana shafansa. Katada yana cewa kunamu a ƙarƙashin ƙasa suna jin zafi, suna gaya ma junansu cewa ba wanda ya jawo musu sai azzalumin ɗan adam da yake bayan ƙasa, su kuma suna ƙarƙashin ƙasa. Subhanallah. Na musifa ta kai musifa inda. Muna kira tsirar da suke ganin kamar za su yi ma shugabanni da suke abubuwa, ga wannan ya fita daga nan wai ya shiga can saboda watakila yana jin tsoron barazana. Abinda za mu gaya muku nasiha ce wallahi, ba kuma faɗa muke muku ba, kuma wasar ku muka yi ba. Amma in dai kana gwamna ka zalunci talakawanka sama da miliyoyi, wai ka ƙaura ka koma wani guri a tsammanin ka ka tsira, wallahi tallahi baka tsira ba. Kuma ni wata aya ma nake jin tsoro, ko ta 40 da wani abu ne cikin Suratul Qamar, ita ayar nake jiye musu tsoro. Kafiran Makka haka suka yi ta zaluntar manzon Allah. Suka ce mulki a hannunsu yake, suka ce dukiyar Makka a hannunsu take. Shi yaushe ya zo, kowa sai ya zaro sai ya dawo jam'iyyar su Abu Jahal. Suka tattaru, suka tattaru. Ubangiji sai fara tuna musu yana cewa, "Akuffarukum khairun min ula'ika." Yanzu ku waɗannan da kuka taru yanzu a nan kuka taru, gani kuke kun wuce kafiran Lut, kun fi waɗancan, ba za mu iya halaka ku ba, haka kuke gani? Haka Allah ya gaya musu cikin Suratul Qamar. Ya sake turowa ya ce, "Am yaquluna nahnu jami'un muntasir." Ko kuma ma faɗa suke suna cewa su ne jama'a masu ƙarfi, za su taimaki junansu, don haka duk wanda ya shiga cikinsu ya tsira. Haka suke faɗa. Sai Allah ya ƙara ya ce musu, "Sayuhzamul jam'u," zan rusa taron, "wa yuwalluna dubur," kuma kowa zai juya a guje sai ya rasa inda zai shiga. Muna jin tsoron kada Allah ya muku haka. Abinda za ku yi ma ƙasar nan ba ƙaura ne daga can kawai shi da abun ba. Ku yi ma al'ummar adalci.
Wallahi tallahi shine mafitar ku. Amma in dai zaluntar mutum za ka yi, ka zalunci 'yan ƙasarka ko 'yan jiharka, wai za ka tafi wani guri kana tsammanin za ka tsira, wallahi tallahi ba za ka tsira ba. Allah yana nan, Allah yana nan. Don haka ƙarshen dai, ƙarshen dai, in ba a yi sa'a ba, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Allah ya ce zan rusa taron. Duk wannan ƙarfin da ake haɗawa, Allah ya ce wallahi zan rusa shi. Kuma idan na rusa shi, kowa sai ya juya a guje ya rasa inda zai shiga, kuma zan kama shi. To kawai abin da muke ba ku shawara, masu mulki, wallahi ku yi adalci. Mu shawarar mu kenan gare ku. In kun ji zafi ma dai, muna son ku yi adalci don ku tsira. In ma ba ku ji daɗi ba, muna gaya muku gaskiya, wallahi adalci shi zai taimake ku. Amma ku zalunci wannan, ku ƙaura ku koma can, ku ƙaura ku koma can, wallahi ba zai kai ku ba. In dai ba ƙaura kai daga gidan zalunci ka koma gidan adalci ba, wallahi ba za ka tsira ba. Amma ka yi zalunci ka ƙaura don tsoron wasu mutane, Allah duk sai ya haɗa ku ya rusa ku. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Qur'ani ne yake magana. Am yaquluna nahnu jami'un muntasir. Ko ma cewa suke mu ne jama'ar da muka fi kowa ƙarfi, mun fi kowa ƙarfi, muke da ƙasar. Muntasir, kuma za mu taimaki kanmu da kanmu. Wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama ya bari, ko za mu taimaki kanmu. Allah ya ce sayuhzamul jam'u, zan rusa taron. Wallahi duk wani azzalumi ya ji tsoron Allah. Duk wanda ya cuci wani mutum ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron gamuwa da Allah. Allah baya bari, ko matarka ko ƴaƴanka, duk wanda ka cuta, wallahi ka jira. Ƙarewar kusanci kenan ko? Kai ko mahaifiyarka ka zalunta, wallahi ka jira. Allah ba zai bari ba. Balle ka shugabanci talakawa, ka yi duk abin da za ka yi ka zalunce su, kai za ka ƙaura, za ka koma can. Kai ta ƙaurar daga can, Allah zai tura ku. Wallahi Allah tura ku zai. Sayuhzamul jam. Muna gaya muku da faɗin Allah, ku dawo gwamnoni, ku dawo shugabanni, ku zo ku yi wa al'ummar ku adalci, shine kadai abin da zai ƙwace ku abun Allah. Amma idan ba wannan kuka yi ba, na rantse da Allah ba za ku tsira ba. Duk dabarbarun ku sai sun kare. Duk dabarbarun da kuka shirya za su kare. Allah ba ka da dangi da shi. Saboda haka kawai ka yi ma al'ummar ka adalci. A ce maka mutum 70 an kashe. 70 nawa aka kashe a baya, ko ɗaruruwa nawa? Har yanzu yi ake yi. Kuma ba ma wai ta waɗanda aka kashe ba, kawai wai ta yaya kawai za su yi, wai su ya za su sake dawowa kan mulki, kawai shine damuwarsu. Allah yana kallon ku. Taken huɗubar shi da mu ji tsoron zalunci, mu ji tsoron zalunci. Za mu ga yadda Allah ya yi da azzalumai, da ƙarfinsu da komai, wallahi yadda Allah ya yi da su. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Ƙarshe mai kyawu na masu tsoron Allah ne. Babu ƙetare iyaka sai akan azzalumai. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda ba shi da abokin tarayya, shi kadai. Abin bautar na farko kuma abin bautar na ƙarshe. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya kira zuwa ga addini tsayayye, mai shiryaswa zuwa ga hanya madaidaiciya. Tsira da aminci su tabbata gare shi tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Bayan haka, ya ku bayin Allah muminai, ina fa tabbatar muku babu rabo, babu cin nasara, babu kuma tsira cikin duniya da lahira sai in mutum ya ji tsoron Allah. Ya ku muminai, zalunci da ƙeta da mugunta da ha'intar mutane da zaluntar su zunubi ne mai girma. Shine kuma sababin kowane irin sharri a bayan ƙasa. Sannan kuma shine sababi na kowane irin ɓarna a bayan ƙasa. Sannan shine sababi na kowane irin bala'i da uquba. Sannan kuma shine maɓuɓɓuga na munanan halayya da abubuwan da suke halakar da al'umma. Sannan maɓuɓɓuga ce na sharri da munanan ayyuka. Daga cikinsa ne sarƙa ta ɗaure mutane da jansu a inda bai kamata ba suke faruwa da aibubbuka iri daban-daban. Duk lokacin da zalunci ya yaɗu a cikin ƙasa, To babu shakka Allah ya ƙudurto sababban gushewar wannan ƙasa ko rashin jin daɗin wannan ƙasa, ko kuma Allah ya canza mata tufafi na aminci ya kawo mata tufafi na tashin hankali. Da zaluncin shugabanci ne Allah yake dirkakar da gidaje. Da zaluncin shugabanci ne Allah yake rusa ƙasa. Da zaluncin shugabanci ne Allah yake dirkakar da garuruwa. Da zaluncin shugabanci ne Allah yake saukar da fushinsa shi kaɗai mai tilastawa kuma mai rinjaye. Allah ya faɗa, tsarki ya tabbata gare shi, yana cewa waccar alƙaryar, ka fassara ka hanga, alƙaryoyin suna da yawa, akwai Samudawa, akwai mutanen Lut, akwai wane ne. Allah ya ce waɗancan alƙaryun dukka halakar da su muka yi yayin da suka yi zalunci akan talakawa. Ubangiji ya sake faɗi yana cewa haka nan muke kama alƙarya idan mun kama ta, kamun Ubangijinka mai ƙarfi ne, alhali lokacin da take zalunci. Allah ya ce kamawanta mai tsananin gaske ne, mai raɗaɗi ne. Ya sakar da su na alƙaryu a lokacin da suka yi zalunci. Allah ya sake faɗi yana cewa da yawa na alƙaryu mun sai ga garuruwan su nan sun zama kufayi, katanga ta sarewa ta sunkuya, ga rijiyoyi sun wofantu ba masu ɗiban ruwa, ga katangu masu tsawo duk sun an gina su amma babu waɗanda suka gina su, mun kayar da su. Allah ya ce wannan shine ƙarshen azzalumai. Ya ku muminai, Allah tsarki ya tabbata gare shi da ɗaukaka ya kore zalunci daga barin kansa. Yana faɗi yana cewa Ubangijinka bai zamanto azzalumi ba. Ya sake faɗi a wani guri yana cewa Ubangijinka ba zai zalunci mutum ɗaya ba. Ya sake faɗi a wata gurin yana cewa Allah baya zalunta daidai da ƙwayar zarra. A wani gurin Allah ya sake faɗi yana cewa Allah Ubangijinku baya nufin zalunci ga bayinsa. Ya haramta ma kansa zalunci, girma ya tabbata gare shi. Ya faɗi cikin hadisi wanda Abi Zarri ya ruwaito daga manzon Allah, manzon Allah ya ruwaito daga Ubangiji mai ɗaukaka, yana cewa ya ku bayina, na haramta zalunci a kaina, na sanya shi a tsakaninku abun haramtawa, kada ku yi zalunci. Allah ya sanar da bayinsa cewa kada su yi zalunci cikin wannan hadisi. Domin Allah ya haramta ma kansa zalunci, kuma ya sanya zaluncin haramun ne a tsakanin bayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shela na haramcin zalunci a wani taro da ya yi a Arfa, a wata matsaya da ya tsaya yake gaya wa mutane a cikin hudubarsa ta ban kwana ko Arfa. Ya ce ku saurara, lalle lalle jininku, lalle lalle dukiyarku, lalle lalle mutuncinku haramun ne a kanku wani ya ci mutuncin wani ko ya ci dukiyar wani ko ya zubar da jinin wani. Kamar yadda haramcin ya tabbata a yau ɗin nan a cikin wannan wata ɗin naku kuma a cikin wannan gari na Makka. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah yana cewa ku ji tsoron zalunci, domin zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama. Manzo Allah ya sake faɗi yana cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba zai zalunce shi ba kuma ba zai taɓar da shi ba, ba zai kuma tozarta shi ba. Allah ya yi alkawarin yin azaba ga dukkan waɗanda suke masu zalunci da su da iyalansu. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa kada ku yi tsammanin Allah ya rafkana daga abin da azzalumai suke aikatawa, ko da ya musu jinkiri. Allah ta'ala maɗaukaki ga azzalumai yana jiransu a madakata. Ya zo a cikin hadisi na Abi Musa al-Ash'ari yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle Allah yana yin jinkiri ga azzalumi har lokacin da ya kama shi ba zai ƙwace ba. Sannan annabi sai ya karanta wannan aya ya ce haka nan Ubangijinka yake kama alƙariya tana azzaluma, domin kamun Allah mai raɗaɗi ne kuma mai tsanani. Allah ya la'anci azzalumi a inda yake cewa ku saurara, la'anar Allah ta tabbata akan azzalumai. Allah ya ba da labari, tsarki ya tabbata gare shi, akan cewa Yana ƙin azzalumi, kowane irin azzalumi da yake zaluntar mutane. Allah ya ce, "Ni Allah ba na son azzalumi, ya fita daga cikin soyayyata." Zalunci, ya ku bayin Allah, yana daga cikin mafi girman sabubban da suke ɗauke zaman lafiya a ƙasa, yake kuma gusar da nutsuwa a cikin 'yan ƙasa, yake gusar da nutsuwa ga ɗaiɗaikun 'yan ƙasa da kuma al'ummar gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa yana cewa waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, waɗannan babu shakka akwai zaman lafiya tattare da su kuma suna cikin shiriya. Gwargwadon yadda zaluncinka yake a matsayinka na kai kaɗai, gwargwadon yadda al'umma take yin zalunci a matsayinta na al'umma, gwargwadon yadda mai mulki yake zalunci akan yadda yake mulkinsa, haka kuma gwargwadon yadda za a ɗauke muku zaman lafiya da aminci da samun nutsuwa. Domin sakamako daga nau'in aikin da kai ake sakanka maka da shi. Kuma Ubangijinka ya ce, "Ba na zaluntar bayi, abin da suka yi shi za su gani." Ya ku muminai, ku ji tsoron zalunci. Annabinku mai gaskiya abin gaskatawa ya ba da labari cewa duniya za ta cika da zalunci a ƙarshen zamani, da ɗagawa da zalunci na masu mulki. Za su zalunci kowa, kuma za su iya kama kowa, za su iya kuma azabtar da kowa, kuma za su danne haƙƙin kowa, kuma ba za su saurare ku ba. Sai ga shi yanzu muna shaida abin da annabi ya faɗa cikin gaskiya kuma ya bayyana. Babu shakka zalunci ya bayyana, zalunci ya watsu a tsakanin mutane. Ana zubar da jini ba ruwan masu mulki, ana ƙwace dukiyoyin mutane, ana kashe mutane, ana cin mutuncin mutane, amma babu ko magana. Da yawa daga cikin wasu family sun watse saboda zalunci, wasu gidajen sun watse. Mace bata san inda mijinta yake ba, uba bai san ina 'ya'yansa suke ba, 'ya'ya ba su san inda iyayensu suke ba, kowa ya fantsama. Babu shakka irin wannan al'amari na zalunci ba zai bar ƙasa ta zauna lafiya ba, kuma babu wani wanda zai samu nutsuwa a cikin ƙasar idan dai wannan haka shugabanci zai tafi da haka. Babu shakka waɗannan za su jawo mutane matsaloli. Wasu kuwa daga cikinmu 'ya'yansu suka zalunta, wasu maƙwabtansu suke zalunta, wasu ma aiki ake ba su suke zamantowa azzalumai, wasu matansu suke zalunta, wasu 'yan kasuwa ne da kasuwancinsu suke zalunci, su yi tadalisi a cikin kayan sayarwansu, su ɓoye laifinsu. Wasu ko shugabanni ne da barazanar shugabanci suke zaluntar mutane kuma su zazzarewa mutane idanu. Kuma a samu wasu mutane su rinka kakkange su, sun yi watsi da littafin Allah, sun yi watsi da sunnar Manzon Allah, sun yi watsi da haƙƙin talakawa, sun jefar da komai, sun hukunta kansu da wasu dokokin da suka sama kansu, wanda ba su yin adalci a cikin talakawan da suke, kuma ba sa raba dukiyar ƙasa akan daidai. Da yawa daga cikinsu sun sake kawai abin da suka ga dama suke. Ka zalunci al'ummarka, talakawanka a jiharka, ka zalunce su, ko suna so ko ba sa so, ka kuma koma wani ɓangare da sunan wai ka tsira. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kamo ka. Da yawa waɗanda suke azzalumai sun sake ma kawunansu, suna cin mutuncin mutane, suna danne haƙoƙin mutane, suna zaluntar mutane, suna kallo ana zubar da jinin mutane. Wannan da yawa, da yawa, da yawa ya faru. Ya ku bayin Allah, ku riski wannan al'amari tun kafin wato lokaci ya ƙure. Wallahi babu wani ɗan lokaci da Allah zai ba wa mutane illa sa'a ɗaya, minti 1 ko awa 1. Allah ya kashe mutum, shikenan an gama. Abinda kawai za ka saurara a ƙarƙashin ƙasa, ranar da za mu tono ka daga ƙabari kuma mu fitar da abin da ke cikin zuciyarka. A wannan lokacin ne in kana da jayayya da musu da lauyoyi duka, sai ka tara a gaban Ubangiji, ka ba shi dalilai na ka zalunci mutane, kuma dole a barka ka shiga aljanna. A lokacin Allah zai yi kisas ga waɗanda aka zalunta daga waɗanda suka yi zalunci. Yi ƙoƙari ka kuɓutar da kanka tun kafin wannan ranar ta zo. Za ka tashi babu mulki, kuma za ka tashi babu SA, babu wani mai zuwa gidan rediyo ya ziga ka. Don haka ka yi ƙoƙari ka kuɓutar da kanka tun kafin lokaci ya ƙure ba. Ranar da Allah zai yi kisasin ɗaya bayan ɗaya na iya mutanen da ka zalunta, da ka cuta. Na haka yi ƙoƙari ka kuɓutar da kanka.
Hadisin Aba Huraira yana faɗa, manzon tsira yana cewa, wanda duk ya kasance a gunsa akwai wani abu da ya zalunta na ɗan uwansa, ko mutuncinsa, ko dukiyarsa, ko jininsa, ko haƙƙinsa, ko wani abinsa da ya cuta, manzon Allah ya ce ka yi ƙoƙari ka je ka nemi halaccin wannan abun a gurinsa tun kafin a zo wani wuni da babu naira, babu dala, babu dirhami. In ka kasance kana da aiki kyakkyawa, a ɗiba daga ayyukanka a biya su. Idan kuma ka kasance ma baka da kyakkyawan aiki, sai a ɗebo munanansu a zuba maka, sannan sai a harba ka cikin jahannama. Ina amfanin wannan rayuwa da kai? Ina amfanin wannan mulkin da kai? Ina kuma daɗin da kace ka ji a duniya? Ina duk waɗannan abubuwa a lokacin da aka ɗebo munanan ayyukan talakawanka saboda zaluncin da ka musu, aka ɗora maka gaba ɗaya, aka harba ka cikin jahannama? Ina maganar mulkinka? Ina maganar daɗin da ka ji? Ya ku muminai, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani lokaci za ka ga ɗan adam ne da kansa yake zaluntar kansa da kansa. Duk wani zunubi da kurakurai da munanan ayyuka da kake aikatawa, ya kai bawan Allah, sakamakonsa yana kanka, baya kan wani. Kuma zaluncin zai tabbata ne akan ranka. Qur'ani yana gaya maka, yana cewa wanda ya ƙetare doka ta saboda zalunci, waɗannan su ne azzalumai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da yawa daga cikin mutane, lokacin da zaka ji Allah yana ambaton cewa ban zalunci kowa ba, mutane ne suka zalunci kansu da kansu, baya tuna irin zunubin da yake aikatawa da munanan ayyuka da yake aikatawa da zaluntar wasu mutane da yake. Dukkan wani mai zunubi da mai sabo, wallahi yana jawo ma kansa ne, ba wani yake jawo ma ba. Kuma yana bijiro da kansa ne zuwa ga azabar Allah mai raɗaɗi da uquba wadda take mai tsananin gaske. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hajjinsa na bankwana, ce kai ku saurara, ku saurara, ba wani mai jan laifi ko mai jan zalunci ko mai zalunta da zai jaba wani illa karan kansa yake jawo ma. Sauƙaƙa ma kanka hisabi a gaban Allah ta hanyar barin zaluntar mutane, kuma kai ƙoƙari ka sadar da umarnin Ubangiji da ya umurce ka, ka bar dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana ka, ka tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da jinkiri ba. Ya ku muminai, ku sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana zalunci da dukkan irin fiskokin zalunci. Ya yi umarni ma da a yaƙi waɗanda suke azzalumai domin a ɗauki zalunci akan waɗanda aka zalunta a bayan ƙasa. Ya faɗa, ya aiko da manzanninsa dukkansu gaba ɗaya, ya ba su littafi ba don komai ba domin su tsayar da adalci kuma su ɗauke zalunci a bayan ƙasa. Yana faɗi yana cewa haƙiƙa mun aiko da manzanninmu da hujjoji mabayyana, muka saukar musu da littafi tare da su domin adalci ya tabbata a bayan ƙasa. Ya ku masu mulki, ku ji tsoron Allah da talakawan da Allah ya danka a hannunku. Duk wanda ka zalunta, Ubangijinka yana nan a madakata kuma yana jira. Ranar da za a zo babu mulki, babu takalmi, babu sutura, babu duk abin da ka sani, babu wata dangantaka, ba makusanta, ba mashawarta, ba duk waɗanda suke ziga ka, kai kaɗai za ka tsaya ka karɓi hisabinka. Ka ji tsoron Allah akan wannan al'umma, ka ji tsoron Allah akan waɗannan bayin Allah, ka ji tsoron Allah akan haƙƙin waɗannan bayin Allah. Ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, zai kama ka kuma zai tsayar da kai, zai kuma kashe ka, zai maka kuma hisabi. Allah Tabaraka wa ta'ala kaɗai muke roƙo wannan ƙasa ya fitar da ita a irin halin da take ciki. Abubakar Siddiq yana cewa idan mutane suka ga ana zalunci ba su yi magana ba kuma ba su yi faɗa ba kuma ba su hana azzalumin ba, to an yi kusa Allah ya saukar da bala'i ya game su da wannan bala'in. Zaɓaɓɓu su je su roƙi Allah, ba zai amsa ba. Don haka mun isar da saƙo, Allah ya sani, mun saida, mun fitar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ba da muwafaƙa. Ku yi wa manzon tsira salati sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda Allah ya umurce ku cewa lallai Allah yana salati da mala'iku suna salati ga manzon Allah. Ya ku masu imani, ku yi wa manzon Allah salati. Allah ka yi masa tsira, ka yi wa annabi tsira da albarka da alayensa kamar yadda ka yi ma Annabi Ibrahim, domin kai abin yabo ne da jinjina. Allah ka yi ma Muhammad sallallahu alaihi wa sallama albarka kamar yadda ka yi ma Annabi Ibrahim, domin kai abin girmamawa ne da jinjina.
Ya Allah, ka yarda da halifofinsa guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali, da kuma alayensa da sahabbansa masu girman daraja. Allah, tare da mu da afuwarka da karamcinka da ihsaninka, ya mai tausayin masu tausayi. Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai, ka buwayar da musulunci da musulmai, ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ubangiji, ka dirkakar da maƙiyanka, maƙiyan addininka. Allah, ka sanya wannan garin ya zamanto amintaccen gari da sauran garuruwan musulmai gaba ɗaya. Allah, ka kasance a gare mu mai taimako a kowane wuri muke. Allah, ka kasance mai ƙarfafa mu da taimako da agaza mana, ya Allah, a ko'ina suke. Allah, ga bayinka nan, ya Allah, ka kasance a gare su mai ƙarfafawa, mai taimaka musu. Ya Allah, suna da yunwa, ka ciyar da su. Allah, suna da tsiraici, ya Allah Ubangiji, ka suturta su. Allah, an zalunce su, ka taimake su, ya Allah. Ubangiji, an zalunce su, ka taimake su, ya Allah. Allah, suna da tsiraici, suturta musu, ya Allah. Ya mai saukar da littafi, ya wanda yake tafiyar da gajimare a sama, ka rusa ƙungiyar azzalumai, ya Allah, duk inda suke. Allah, ka rusa azzalumai duk inda suke, ya Allah. Ya mai ƙarfin karyawa, ya gagara wanda ya gagari kowa, ba su gagare ka ba, ya Allah. Azzalumai ka rusa su, ya Allah, domin kai mai iko ne akan komai, ya Allah. Allah, muna roƙonka shiryarka da kuma tsoronka da kamewarka, ya Allah, da wadatarka, ya Allah. Allah, muna roƙonka aljannarka, ya Allah, muna neman tsari daga wuta. Allah, ka kyautata halayyarmu, ya Allah, ka kyautata mana wannan addini wanda shi da kuɓutar al'amarinmu gaba ɗaya. Ka kyautata mana duniyarmu, ya Allah, wadda a cikinta muke rayuwa. Ya Allah, ka kyautata lahirarmu domin ita ne makomarmu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya wato rayuwa ta zamanto ƙari a dukkan wani alheri da za mu rayu cikinsa. Allah, ka sanya mutuwarmu ta zamanto hutu a gare mu daga dukkan wata musifar rayuwa. Allah, muna roƙonka aljannarka, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka buɗe mana ƙofofin alheri da cikarsa da kammaluwarsa, farkonsa da ƙarshensa, bayyanarsa da ɓuyarsa, ya Allah. Muna roƙonka girman daraja, ya Allah, a cikin aljanna, ya Ubangijin talikai. Allah, ka taimaka mana, kada ka yi taimako a kanmu. Allah, ka taimake mu, kada ka taimaka a kanmu, ya Allah. Allah, ka yi tanadi gare mu domin tanadin ka ya amfane mu, amma kada ka yi tanadi a kanmu, ya Allah. Ubangiji, ka shiryar da mu, ka kuma yassara mana, wato ka sauƙaƙa mana shirya, ya Allah. Ka taimake mu akan wanda ya zalunce mu, ya Allah. Ya Allah, ka sanya mu gare ka masu ambatanka da yawa. Ka sanya mu masu gode maka da yawa. Ka sanya mu gare ka masu kaskantar da kai gare ka. Ka sanya mu masu komawa zuwa gare ka, ya Allah. Allah, ka karɓi tubanmu, ya Allah. Allah, ka wanke zunubanmu, ya Allah. Ubangiji, ka tabbatar da hujjojinmu, ya Allah. Ka tabbatar da harsunanmu akan gaskiya, ya Allah. Munafurcin zukatanmu ka cire shi, ya Allah. Ya Allah, ka yi mana gafara cikin abin da muka gabatar da abin da muka yi jinkiri, abin da muka bayyana da abin da muka ɓoye, wanda ka fi mu saninsa, ya Allah. Kai ne magabaci kuma kai ne na ƙarshe. Babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai, ya Allah. Allah, kai mai afuwa ne kuma kana son afuwa, yi mana afuwa, ya Allah. Allah, ya Allah, muna roƙonka ka ji tausayin, ka yi rahama ga mamatanmu, ka warkar da marasa lafiyarmu, ka jibinci al'amarinmu, ya Allah. Ya Allah, muna neman tsari daga gushewar ni'imarka, da juyawar lafiyarka, ya Allah, da mutuwa ta fuju'a, da kuma, ya Allah, azabarka. Ka tsare mu, ya Allah. Ka tsare mu, ya Allah, daga dukkan wani nau'in fushinka, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da abinci da zaman lafiya a cikin wannan jiha ta Gombe a keɓance, kuma ka saukar da shi a Najeriya gaba ɗaya, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka, ya Allah, mun zalunci kanmu da kanmu, in baka gafarta mana ba, baka ji tausayin mu ba, za mu zamanto cikin masu taɓewa. Allah, ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ya ku bayin Allah, wa sallu ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.